Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Wata magana nake son mu yi, shi yasa kika ga na tako na zo domin mu yi wannan magana. Kin ji yanda ake yi da ke a gari akan mijinki, akan biyayyan da kike mai? Wai ashe wai har wanke kike mai?
Ina kika baro karatun da muka yi a Islamiyya da ke?
Tsaban karatun Islamiyyan ne yasa kika ga nake yin haka.
Wa iyazu billahi. Allah ya tsare ni da aikata abin da zan yi mala'iku su kwana suna tsine min.
Ana nuna miki ma'aiki kina rintsa ido?
Ko kuma kina nuna min jahannama ba?
Gaskiyar magana ko ni da na san haka aure yake, wallahi da ban yi aure ba.
Ni duniyar gaba ɗaya nake da na sanin zuwa na ma wallahi.
Gidan mijina.
Farar uwa tarbiyar 'ya'ya, nutsuwar mai gida ladabi, sirrin ciki na da ke so ba rabuwa, mun yi alkawari.
Gidan mijina ina samun nutsuwa, in ya lura da ni, farin ciki na da kai so ba rabuwa. Na yi alkawari zama na auren da na yi tare da kai, ka sakan nutsuwa, hakin da ke kan kashi ka kula na zamo ta kaban tabuwa, tarayyar ce ka sanya ɗa ya zamo ba shi manta uwa, komai ka ce za na ja marar na yi ma, na yi alkawari.
Gidan mijina.
Na zo ne saboda ina so mu kawo ƙarshen abin da ke tsakaninmu.
To kai kuwa me za ka yi da har za ka kawo ƙarshen alaƙata da kai? To sai me dan kana da ƙanjamau? Ni ma ina da ita.
Wallahi kin cuce ni.
Ashe baki da mutunci? Ashe baki da mutunci, baki da kirki?
Kaga malam, kar ka zubar min da mutunci a gaban yaranmu.
Na yi duk wani makircin da zan yi, amma baka faɗa tarkona ba.
Gidan mijina, labari tsarawa Nazir Alkanawi.
Sanda zuwa masoyina.
Shirin Mas'uda Ibrahim Zubi, shiryawa shirin Salis S. Fulani, umarni Aminu S. Bono.
Dama na faɗa miki cewa zan yi dare.
Amma ka ce min zaka je gurin karuwa?
Bilkisu, ni kike faɗa mai irin wannan magana?
Ƙarya ne maka, ba gurin karuwan ka je ba? Yanzu ka gane abin da nake nufi?
Wane ne ya turo miki wannan hoton? Wallahi kowa ya munafiki ne. So kawai yake shiga tsakanina da ke.
Wallahi ka bani mamaki.
Bari in faɗa miki makamin maza da suke amfani da shi idan suna son su cuci mace ko kuma su hana ta ɗaukan fansa. Idan suka yi maki abu, idan kin ce za ki rama, sai su ce wai mala'iku suna tsine maki. To su sanda suke maka, su mala'ikun shi masa albarka suke? Wallahi kake yarda da wannan. Kul!
Gidan mijina.
Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Yau ashe za mu ga juna,
Gashi.
Very beautiful.
Hello? Wai dan Allah me yasa ka cika naci ne? Ina tunanin mun gama ko? To shikenan, ka bari idan dawo sai mu yi magana.
Ajiya, sai dai canjin ne kuma bai abin nan ba, sai da za mu yi ba.
A babu damuwa, ka fashi kawai.
Kai, na gode fa.
Yawwa.
Beautiful wallahi. Allah ya saka da alkhairi.
Kada ki ce mu har kin ƙaraso.
Sai dai idan na fasa faɗa, amma na ƙaraso.
To turo ƙofar kawai zaki ki shigo, na bar miki ita a buɗe. Okay.
Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna.
Yazid. Ashe za mu ga juna? Ashe mafarkin da nake yi kullum zai zama gaskiya? Ashe lokaci zai bani damar ganin ka, Yazid?
Na daɗe ina jiran zuwan wannan ranar da zan yi tozali da ke karo na farko a rayuwata.
Kai, Allah ya saka wanda ya ƙirƙiri Facebook da alkhairi. Domin shi ya ba mu damar sanin juna, ya ba mu damar sanin sirrikan da ke ƙarshen zukatanmu.
Ina farin cikin zuwan wannan ranar da zan kalli cikin idanunki sannan in faɗa miki wani sirri da ke ƙarƙashin zuciyata. A tsawon shekara ɗaya da muka yi muna soyayya ba mu ga juna ba.
To amma dai sai ka bari na ajiye abincin da ni alƙawarin zan kawo maka sai mu ci gaba da magana ko?
Ashe za mu ga juna.
Ashe za mu ga juna.
Ashe za mu ga juna da ke, mafarki ya zamo zahiri.
Ashe za mu ga juna da kai, mafarki ya zamo zahiri.
Soyayya muka faro ni da ke, kamar wasa mun yi sabo da ke. Kullum burina in yi arba da ke, ashe za mu gana da ni da ke. Duba yau gani nan dab da ke, murna na rasa ya zanayi.
Na kamo da sanka, na ƙosa in ganka, zuciya ta ingiza ni. Cutar so a haka, na samu waraka yau tun da dai ga ka gani. Burina gashi nan ya cika, nishaɗi dole ni zanayi.
Ke ce ta farko Ba soyayya guda ɗaya, domin kin yi karko, babu kowa sai ke a zuciya. Abin da za ki ji kuma ki gani, mamaki dole ne za ki yi.
Ashe za mu ga juna da kai, mafarki ya zamo zahiri.
Ashe za mu ga juna da ke, mafarki ya zamo zahiri.
Babbar rana yau gurina a cikin rayuwata, tarihina a ƙauna, kai ne farko na furta. Yadda nake jina idan babu kai, ba wanda zan bai wa suna masoyi.
Ni na rera waƙa, rawa ke ki taka, hakan za ya burge ni. Mota ke ki tuka, tuwo ni in tuka, inda ke za ki gwada ni. Babin da ba zan yi domin ki ba, kamfanin ta miki ba ni yin laulayi.
Ashe za mu ga juna da kai, mafarki ya zamo zahiri.
Ina ganin kamata ya mu shiga daga ciki ko? Saboda ina ganin za mu fi jin daɗin tattaunawar a ciki.
Ciki kuma?
Eh, daga ciki mana. Ko ba za ki bi ni ba ne?
Babinka ne ba zan yi ba. Domin ka san soyayyarka babu wata abu da za ta iya hana ni yi. Kawai dai ina ganin kamar nan ɗin zai fi.
Mu shiga daga ciki.
Yazid. Amma me yasa ka keɓe kanka daga cikin mutane?
Ah, ba zama zaki ba.
To me zan yi?
Kuka zaki.
Kuka kuma?
Ƙwarai kuwa. Kukan nadamar sani na zaki.
Yazid, da Allah mu aje maganan wasan nan a gefe. Na yarda da mamakin da kace zaka bani. Ba sai ka bani ba. Yanzu kawai abin da ya kamata shine mu zauna mu nuna junan masoyar da muka daɗe muna son mu kasance tare.
Ba wasa nake miki ba. Kin manta na taɓa gaya miki cewa ranar da muka haɗu zan baki mamaki mai girma?
A koda yaushe ina sauraron jin wani abu daga gare ka, Yazid.
Duk ranar da muka haɗu da ke, zan sanar da ke wani sirri da zaki daɗe kina mamaki.
Sanar kuma? Menene shi ba za ka sanar da ni yanzu ba?
Kika sani ko ba alkhairi ba ne? Naga kina ta zumuɗin ki ji wani irin sirri ne wannan.
To ai baka sani ba, ba na taɓa kallon ka a mutumin da zai sanar da ni wani abu wanda ba alkhairi ba. Na san duk abin da za ka sanar da ni zai zama alkhairi. Don haka na yarda mu bar shi ya zama mana abubuwan da za mu tattauna na farin ciki ranar da muka fara haɗuwa da kai.
Lallai zaki sha mamaki.
Yazid kenan. Wannan dai mamaki Allah ya kawo ranar da zan gaishe. Don Allah idan wasa ne ka daina.
Idan kika sake ɗauka da wasa nake, sai na miki abin da ya fi wannan.
Yazid, me ke faruwa ne? Me na yi maka? Ko dai ba Yazid ɗin da na sani ba ne?
Kwarai kuwa ni ne. Ni ne Yazid ɗin da kuka shafa fiye da shekara kuna soyayya.
To me za ka yi min?
Ɗaure ki zan yi kamar yadda ake ɗaura dabbobi a turaku, domin in tabbatar miki da wannan sirrin da na ce miki zan nuna miki. Kuma sa'an nan ki sani, ko kin yi ihu a nan ba zai amfana miki komai ba. Babu wani wanda zai iya jin ki, balantana a kawo miki wani ɗauki a nan.
Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. Ashe za mu ga juna.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To.
Ka dawo?
Eh. Ya na ganke kaɗai a gida?
Eh, a ɗazun nan ne Nafisa ta fita.
Ta fita kuma? Sau nawa ina miki magana game da irin barinta tana fita ɗin haka?
Ai ni bana son takura mutane.
Takura mata ko killacewa? Ai tsayawa kina lura da inda take zuwa da kuma lokacin da take fita. Wannan ai shine gata. Kin ba abin da ke faruwa a ƙasar nan.
Eh to, na ga ba ita kaɗai ta fita ba.
Da wasu ka fita?
Faruk.
Ok, to. Sauki sauki dai, amma gaskiya ba na so ki dinga barin tana irin wannan fita, kin ji?
Ta.
Sai ta fito. Mene maka Yazid? Kar ka manta soyayya muka yi da kai ba ƙiyayya ba. Sannan ban taɓa tunaninka da sharri ko da wani mummunar abu ba tsawon rayuwar da muka yi da kai.
Ni kuma kullum cikin tsanarki nake. Ina takaicin samun farin ciki da kike yi da kalamaina a baya.
Dan Allah Yazid, ka bar nan tafi gida ba sai kai mun komai ba. Ka bar na tafi da mamakin rashin soyayyar da ka nuna min. Dan Allah.
Ke shashasha ce. A ina kika taɓa ganin mutum ya ɗana tarko fiye da shekara ɗaya? Ya kama sannan ya bar abin da ya kama ya tafi ya gudun masa. Zan ɗaure ki da wannan kacar har sai lokacin da na cimma burina.
Kada ki ce min har yanzu ba su dawo ba.
Wallahi har yanzu ba su dawo ba. Ni da kaina mamaki nake ta yi ta yaya har yanzu ba su dawo ba.
Ina zuwa. Bai kamata a ce ba su dawo haka ba, amma bari in kira waya.
Salamu alaikum daɗi.
Amin wa alaikum salam. Ina kuke ne?
Eh, ina hanya yanzu haka.
Amma dai ka tabbatar min da cewa kuna tare ko?
Tare da wa?
A'a, Zainab ta ce min tare ku fita da Nafisa.
Au, eh haka ne, tare muka fita muka je unguwa. Ga ta nan ma tana gefe na tana zaune a mota.
Ba ni ita mi magana.
Hmm? Me kace?
Cewa ne ka bani ko da ke bar ma kawai idan kun dawo mai magana.
Okay.
Suna hanya suna zuwa.
Nafisa waya ki ɗauka mana. Ki ɗau waya mana jikina ina da Allah.
Ashe za mu ga juna.
Duk lokacin da nake maganar ka, kawai sai an ga kiranka a cikin wayata. Duk lokacin da kake min irin waɗannan kalaman, sai in ji ni kamar wata sarauniya, kamar na fi kowace mace. Tun ƙarfe nawa? To shi kenan, sai na zo. Wow. Amma yanzu ya zan in fita daga gidan nan? Faruk. Faruk shine makullin fitana daga gidan nan. Bari in same shi.
Yau ashe za mu ga juna, ashe za mu ga juna. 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 Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai, ina mafita ne, mafita, ina mafita, na ce ina mafita.
Hello? Da Allah malam, gana ƙofar gida. Okay.
Boy, haka.
Wallahi fa ya ne.
Ba dai sai yanzu ka zo mu je ba.
To baka san wani abu, Jamil. Tafiyan nan ba ina gaskiya ba za ma ta yi ba.
Saboda me?
Saboda gaba ɗaya jikina ya riga da ya mutu, wallahi jikina duk yayi sanyi, na gaji.
Amma me ya rinjayi tunaninka akan haka?
Nafisa.
In dai Nafisa ne, babu ranar da zaka daina fama da takaici a kanta. Kullum kana tattare cikin baƙin ciki a kanta. Kullum kana tafe da nadama.
Jamil, ko me yasa kake faɗan irin wayannan mugayen kalaman akan Nafisa ne? Me yasa dan Allah?
Akan Nafisa, matuƙar baka cire al'amuranka daga cikin nata ba, ba za su taɓa daina lalacewa ba.
Jamil kenan. To ai abin da baka sani ba shine ba ni ne nake sawa zuciyata san Nafisa ba. San Nafisa ne yake shiga zuciyata ya tare min yawa. Na rasa yanda zan yi. Gashi yau a dalilin haka Nafisa ta sa na aikata abin da nake tunanin zai iya zama matsala tattare da rayuwa. Ɗazuwa ta same ni ina wankin mota a compound. Ta umarce ni da in raka ta unguwa. Na sha mamakin haka. Duk da ni ne nake bibiyar Nafisa, ita kuma tana wulaƙanta ni. Amma sai gashi Nafisa da kanta ta zo gurina tana neman alfarma.
Yana kamar baka yi maraba da zuwa na ba.
Nafisa, saboda me kika ce haka? Bayan duk duniya babu wacce ta san zan in na ganta a kusa da ni zan yi farin ciki kamar ke.
To me yasa ko sallama ta baka amsa ba?
Mamaki ne kawai ya cika min ciki. Saboda ni gani nake kamar ban kai matsayin da zaki zo gurina ba.
To ka ɗauka ka kai, tunda na zo neman alfarma a gurinka.
Alfarma?
Kwarai kuwa, alfarma nake nema a gurinka.
Nafisa, ki hanzarin sanar da ni alfarmar da kike nema a gurina, ni kuma zan miki.
Akwai wata ƙawata da muka alƙawarin zan je gurinta. Ka san yadda baba ya matsanta akan rashin fita na. Yanzu idan na ce zan fita, Anti Zainab ba za ta banni ba.
Wannan gaskiya ne, haka ne. To amma ke yanzu me kike so?
So nake kai wa Anti Zainab magana. Ka ce mata za mu fita tare da kai. Idan ya so ko a ƙofar gidan ne sai ka ajiye ni. In na gama sai in kira ka zo ka ɗauke ni.
To wannan ai mai sauƙi ne Nafisa. Ni da na daɗe ina bara samun dama irin wannan, kuma gashi yau Allah ya kawo mu, kar ki damu. Mu je cikin zan samu Anti Zainab zan sanar da ita, kuma insha Allah na san za ta yadda. Mu je.
To ka an ƙara su goge maka ko?
A'a, ni zaki zo la? Ke dai mu je kawai na sanar da ita, kar ki damu. Mu je.
Kayan sun zo? A haba dai. To shi kenan. Babu damuwa. Allah ya nuna mana lokacin. Ai na fi kowa jin daɗi ma. To shi kenan. To shi kenan.
Anti Zainab.
Ka ku bari mamaki ya tarnaƙe ni mana yaran nan. Ku ne a tare yanzu ina ganin ku haka?
Anti kenan. Ai dama lokaci ne. Kuma yayi, saboda haka zaki ci gaba da ganin mu a tare. A yanzu ma wata alfarma muka zo nema gurinki. Wata unguwa muke so mu je, shine muka ce bari mu zo mu miki bayani ko?
Amma kuna da tabbacin cewa Alhaji baya so ta dinga fita?
Mun san da haka Anti Zainab, shi yasa ba mu miki magana ba. Amma na san idan kika ce mishi da ya fara kuma ka fita, ba zai faɗa ba insha Allah.
Shi ya sa kika zo da shi kenan.
Anti Zainab, a'a, dama mun shirya tare za mu fita. A yanzu dai kawai dai ki ba mu izini mu fita din insha Allah, kuma ba za mu daɗe ba za mu dawo. Ko?
Ku tabbatar da cewa za ku dawo da wuri kafin ya dawo gidan nan.
Insha Allah.
Mu je ko?
Bari in je in shirya in fito sai mu tafi.
Okay.
Kai, yaro, ina kake kalla? A gaban antin taka?
To shikenan, ni zan shiga daga ciki sai mun yi waya ko?
Na gode da kika bani damar kaɗaicewa tare da ke ba tare da kin hantare ni ba.
To shikenan, kai haƙuri duk abubuwan da na yi maka a baya. Ni kaina ba a san raina ne maka ba. Kuma duk da na san yanzu ni kaɗai ce matsalar ka ko?
Ban taɓa jin haushin ki ba saboda bai kamata na ji ba. Ba zan yadda kina bakanta min rai ba saboda zuciyata ba za ta lamunta da hakan ba saboda ke nake so. Ina so ki yadda da hakan Nafisa.
To shikenan, sai mun yi waya.
Bye.
Yau ashe za mu ga juna.
Shine yanzu daɗi ya kira ni a waya akan yana so mu koma gida tare. Kuma na yi ta kiran wayan Nafisa amma ta ki ɗauka.
Kai kuskure gaskiya. Tun da ka amsa cewa kuna tare.
Ba laifina ba ne Jamil. Yadda nake neman soyayyar Nafisa zan iya aikata komai domin na samu soyayyarta.
Faruk, me yasa kake son wanda baya son ka? Son wacce ba ta son ka har wani abin alfahari ne a gare ka? Gashi yanzu ka jawo kanka, ka jefa kanka cikin matsala. Ina amfanin haka?
Ni ba abin da nake ta jin tsoro kenan Jamil. Kuma abin da nake hangowa kaina kenan matsala.
Tsoro kuma? Ai tsoro ya ƙare. Saboda ka riga da ka kama kanka da kanka. Kaga, ka ƙara kiranta a waya ko Allah zai sa dace.
Okay. Ba ta ɗauka ba Jamil. Ta ki ɗauka.
Ramuwar gayya, wani ya shirya, ya ɗauniya, ya bar hanyar daidai.
Ina mafita ne, mafita. Ina mafita.
Kada ka yi min haka, Yazid. Kada ka manta. Ba a san ran iyayena na fito na zo gurinka ba. Kada ka jefa rayuwar wasu cikin matsala. Kada ka bari san ranka ya lalata farin cikin wasu.
Kina da matsalar rashin adalci. Da kin san dalilin da yasa na aikata hakan a gare ki, da baki kalle ni da fuskar zalunci ba. Ko da yake na miki uzuri a matsayin ki na wadda take da rashin sani.
Ko da na sani, bai kamata ka yi min haka ba. Don Allah ka yi haƙuri, Yazid. Ka bar ni na koma wurin iyayena.
Ka ba Jamil, ban san kuma me yasa ba.
To ko ta wuce ne? Yanzu fa about 6 an kusa kiran sallah.
Yanzu ya zami? Me ya dace ne Jamil? Ya zan yi?
Na faɗa maka. Ta sha faɗa maka cewa ba za ta so yin tafiyar nan da kai ba. Wataƙila kawai ta yi amfani da wannan daman ne domin ku fita tare, yanzu kuma ba ta buƙatar ka wajen komawa. Kaga, kawai abin da za a yi, mu je gidan direct.
Kuma kaga haka ne fa. Ya kamata haka mu je.
Ka yi haƙuri, ka samu ka zauna. Na tabbatar duk inda suke yanzu hankalinsu a tashi su ma yake. Kuma yanzu nan za ka iya ganin su sun shigo. Ka zauna.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ya na gan ku biyu, ina take?
Bata dawo ba?
Ya kake mana tambayar bata dawo ba? Mu za mu tambaye ka ko za ka tambaye mu? Ban yi waya da kai ka ce mu kuna tare ba? Ya kuma za ka yi mana wani tambayar?
Jamil, ka musu bayani.
Ta yaya wai Jamil zai yi mana bayani ne? Eh? Kai baka da bakin nan da za ka yi mana bayanin da za mu gane, kana cewa wai Jamil ya yi mana bayani? Bayanin menene? Kai za ka yi mana bayanin da za mu gane.
Anti, gaskiya ba sa tare.
Ba sa tare.
Wallahi da gaske ne daɗi. Dama can ba guri ɗaya muka je da ita ba. Kawai dai ta ce na gaya wa antin ne.
Ka gaya min maganar banza. Duk inda ka kai ta, ina tabbatar maka da cewa yanzu ka je ka nemo ta. Duk gidan da ka kai ta, ka dawo min da 'yata. Ka riga ka san cewa Nafisa ita ce rayuwata. Ina ji da ita a rayuwar nan. Ba na so wani abu ya faru da ita. Idan ka sake wani abu ya faru da ita, idan ranka ya dubu, wallahi wallahi sai ya fi nawa ɓaci. Ka ji na gaya maka, je ka nemo min 'yata duk inda take.
Na shiga uku. Inna lillahi wa inna.
Sorry, sorry aboki. Amma yanzu baka tana inda ta je ba?
Na tuna. Na tuna inda Nafisa take, Jamil, na tuna.
Ka tuna. Ka tuna amma ka bar mu tuntuni ba mu ji ba?
Na gigice Jamil, na ruɗe. Shi yasa na sha'afa.
A ina ne? A ina za mu ganta?
Gidansu ƙawarta. Ni ne na kai ta da kaina, tana can.
Na san dai baki san mu ba ko?
Hakan ai ba abin mamaki ba ne. Akwai mutane da yawa da ka san su ba su san ka ba.
Ko kuma wata kyakkyawar mu'amala ta halattar da sanayya tsakaninku ko?
Wannan haka yake, ina sauraron ku.
Ni suna na Faruk, abokina sunan shi Jamil. Na san dai kin san Nafisa ko?
Gaskiya ne. Sai yanzu da ka ambaci sunanka ai na san ka.
Ɗazu na kawo Nafisa gidan nan, kuma na tabbata tana nan.
Tabbas da safe ta zo na amma kuma ba ta nan.
Ba ta daɗe tafiya ba ne? Ko kuma akwai inda ta ce miki za ta je?
Ai lokacin da ka kawo ta ba tafi awa ɗaya ba ta tafi bayan ta kammala abin da ta zo yi.
Kin ga, dan Allah ki gaya min ko menene ta zo ta yi a gidan naku? Me ta yi zo ta yi a gidan naku ta tafi haka? Akwai matsala ne.
Ai ni tun da safe da muka yi waya da ita akan akwai wani saurayinta da zai zo daga Kano akan za ta je ta same shi. Don haka ni da ta zo gidanmu ta girka masa abinci akan abin da ta zo girkawa.
Ba ta faɗa miki ko da wasa ina za ta samu saurayin ba?
Iya abin da na sani kenan, don haka ni ban wani matsa in san me za ta yi ba.
Me yasa? Me yasa baki tsaurara ba? Me yasa?
Taɓa girman Allah, kar ku sake kunna sigarin nan. Yanzu fa ka shanye wata.
Zan shanye wannan. Sa'an nan ƙara kunna wata in shanye. Idan haka ma bai min ba, zan riƙa haɗa bibbiyu ina kunnawa ina sha. Na ga kamar kina jin yunwa ko? Ba da ke nake magana ba?
Ba yunwa kaɗai nake ji bai Yazid. Don Allah ka kai ni gidanmu.
An ce miki na san gidanku ne?
To idan baka san gidanmu ba ka bar ni na tafi da kaina.
Ba zai yiwu ba.
Me kake so ka yi da ni ne Yazid? Me kake nema a gurina? Ko ma menene ka yi ka bar ni na tafi.
Ya kike gani idan mutum ya kama mutumin da ya sace masa numfashi? Zai bar shi ya tafi a banza a wofi? To kamar mutumin da yake jin yunwa ne ya samu abinci. Ya kike gani?
Da Allah nake roƙon ka Yazid. Ka tausaya min dan Allah.
Ba zan ji ba. Ba zan ji ba. Ga abincin da kika kawo nan. Sai ki ɗauka ki ci. Ina ganin zai miki rana ke ma ko?
Inna lillahi, haba Faruk. Faruk ka nutsu mana. Kada wani tension ya yi sanadiyan abin da zai shafi tuƙin mu.
Jami, ai ba tuƙin mu kaɗai zai shafa ba, har ma da abin da baka yi tsammani ba. Wannan abin da kake gani zai iya shafar dukkan wani zirga-zirga na bugun numfashi.
Amma abin da nake so mu gane yanzu shine ina za mu je, kuma ina za mu ga Nafisa. Ina Nafisa ta shiga?
Ni ma tunanin da nake ta yi kenan. Na farko dai ba zan iya koma gida ba tare da Nafisa ba. Haka zalika kuma ba zan iya haƙura da neman Nafisa ba. Kuma ni gashi yanzu ban san inda take ba. Ban sani ba Jamilu.
Ƙawayenta nawa ka sani? Amma na san kin yi mamakin ganin mu ko?
Ba zan yi mamaki ba, saboda a gaskiya musamman da ya faru na san ba zai taɓa zuwa gidanmu ba tare da wani dalili ba.
Gaskiya ne. Ai yau ma dalilin ne ya kawo mu. Sai dai kuma dalilin yau Ya fi na kullum ƙarfi.
Anya kuwa dalilin ka ya wuce dalilin Nafisa?
Yawwa, kamar kin shiga cikin zuciyarmu, kin karanta abin da yake tafe da mu.
Ba sai na shiga zuciyan ku ba, dukan ku na san abin da ya kawo ku. Faruk ba shi da wani aiki sai dai kullum in jawo mishi hankalin Nafisa. Kullum shine kawai maganan shi.
Shi yasa ma muka yi tattaki muka zo mu gidanku ko za mu ganta.
A gidana to ai ni yau rabona da Nafisa ma kusan kwana 3 kenan.
Faruk, yau ku ne a gidan?
Sun da fitowa Hajiya.
Allah mu ne Hajiya, sun da
Sannun ku da zuwa. Jamilu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Kun wani kalau? Ya gidan?
Lafiya lau.
Na wuni Hajiya?
Lafiya lau.
Wani lafiya.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Sannu. Faruk, in ce dai ko lafiya?
Hajiya.
Na'am.
Lafiya wallahi, amma ba kalau ba.
Me ya faru?
Hajiya, dama Nafisa ne, tunda ta fita da safe bata dawo gida ba. Shine muka zo ko za mu tarar da ita anan.
Gashi ko Binta na Zaria, bale in ce ko tare suka tafi.
Hajiya.
Na'am.
Ai tunda kika ce ma Binta tana Zaria, na tabbata Nafisa ba ta gidan nan. Saboda na san za su yi waya, kuma tabbas za ta gaya Nafisa cewa ba ta nan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ya bayyana mana ita. Allah ya bayyana ta.
Na so in tausaya miki mu zauna haka ba tare da na buɗe miki shafin rayuwata ba. To amma tunda kin nuna min kina da ƙarfi, ai sai mu gwada a hakan ko?
Jamil, ko da a ce ba daɗi ba ne, ko ni ne na san tabbas dole zan shiga wannan tsananin tashin hankali. Abin tambayar a nan shine, ina Nafisa, ina ta je?
Gurin wani saurayi ta je? Me ya mata? Kuma menene dalilin da ya sa Nafisa bata dawo gida ba har yanzu?
Lokaci ya ƙure a gurinka. Saboda haka, sai ka san yadda za a yi.
Insha Allah zan sanar da kai da yadda muka yi da su. Na gode.
Faruk, ni zan shiga gida. Duk ƙarin bayanin da ka ji a cikin daren nan, ka sanar da ni. Ni ma zan iya nawa ƙoƙarin.
Na tabbata maka da cewa ka zauna cikin shiri. Ka shirya mutuwa. Saboda ba zan yarda yarinyar nan ta salwanta ba. Ka zauna cikin shiri.